Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya ya nemi afuwa akan labarin da ya kawo na auren jinsi.
Shekaran jiya a Bauchi wani ya kira ni yake da daddare ce, wallahi wallahi malam, gani a Bauchi a wani hotel, dukkan jihohin arewa waɗannan an tara 'yan auren jinsi matasa daga Kano, daga Jigawa, daga Kaduna, daga kaza, da mata masu auren maɗigo, 'yan lesbians, mace ta auri mace. Ya ce malam wallahi wallahi da idona na gani, na je kama hotel ɗin na ga ana hayaniya a wani hall, na je kawai sai na tarar da gabaki ɗaya maza ne masu auren maza, kawai ana ta musu lacca ya za su rinka auren maza. Wannan shekaran jiya ina da sunan hotel ɗin, na san kuɗin da ƙungiyar ta biya kwana 10 a hotel ɗin za ta yi miliyan 100 ta biya hotel ɗin. A zo a tambaye ni.
To wannan muka buƙaci, muka ga cewa to akwai buƙatan ƙwarai da gaske shi wannan malami mu gayyato shi ya zo ya ƙara mana bayani, saboda mu ma shugabanninmu, musamman ita gwamnatin jihar Bauchi, ta samu cikakken bayani daga wurinmu. Saboda haka yanzu muke wannan magana, mun rubuta masa takarda musamman ta gayyata ya zo, muna son mu gan shi mu zauna da shi.
Muna ba da haƙuri ga duk wanda wannan abin ya shafe shi, tun daga kan mai girma gwamna a matsayinsa na uba kuma jagora na wannan jiha da sauran mukarrabansa da na kusa da shi.
Malam Abdullahi Gadon Ƙaya malami ne mai yaɗa ƙarya a cikin wa'azinsa, domin a baya ya taɓa fitowa ya ce wai a ɗaya daga cikin asibitocin jihar Kano ba abin da ma'aikatan suke yi sai zinace-zinace. Amma daga baya ya fito ya janye wannan magana tasa sakamakon me abin da ya faɗa ƙarya ne, kuma sun nemi su ɗauki mataki a kansa. Sannan shi ne wadda ya taɓa fitowa ya yi maganganu akan Profesa Makari, wadda shi ma daga baya ya fito ya janye sakamakon me abin da ya faɗa ɗin akan Profesa ƙarya ne. To wannan ma ina tabbatar muku da cewa ƙarya ne, domin da a ce ba ƙarya ya faɗa ba, da ba kamun ƙafa zai yi don a rufa masa asiri ba, da fitowa zai yi ya tabbatar da hakan da hujja da dalili.
Daga ƙarshe dai, fitaccen malamin addini wanda yake a jihar Kano, wato Sheikh Abdallah Usman Gadon Ƙaya, ya fito ya nemi afuwa akan wasu zafafan kalamai da ya a baya na auren jinsi, wanda ya ce wannan al'amari ya tabbata a jihar Bauchi, kuma an aiwatar da shi ne a wani otal da ke jihar. Da farko dai dama shi auren jinsi wani abu ne abin ƙyama, abin ƙi, abin Allah wadai a gurin musulmi da Kirista. Wato rankatakaf babu wani addini da ya goyi bayan auren jinsi. Don haka babu wasu mutane musamman a Najeriya da za su shigo da auren jinsi kuma su samu goyon baya. A ce wai mace ce za ta auri mace ‘yar uwarta da kuma kwanta da ita, wa iyazu billah. Shi ma namiji wai ya auri namiji ɗan uwansa ya kuma kwanta da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa wannan labari da Sheikh Abdallah ya kawo wanda ya ce ya faru a jihar Bauchi ya ɗaga wa mutane hankali ba ɗan kaɗan ba, wanda a nan take ba tare da ɓata wani lokaci ba, gwamnatin jihar Bauchi ta fitar da sanarwa ko kuma a ce ta aika saƙo zuwa ga Sheikh Abdallah Gadon Ƙaya. Da farko gwamnatin jihar Bauchi ta bayyana rashin jin daɗinta ƙarara akan yadda Sheikh Abdallah ya fito ya buɗe wannan magana a bainar jama'a. Gwamnatin jihar Bauchi ta ce kamata ya Sheikh Abdallah a matsayinsa na malami kuma jagoran al'umma ya fara tuntuɓar su, saboda ta haka ne kaɗai za a magance matsalar a cikin sauƙi. Amma bayyanawar da ya a duniya kowa da kowa ya ji labarin, idan ma a ce labarin ya kasance gaskiya, to ai su masu aikata laifin ba za su zauna su jira a zo a kama su ba. Dole za su gudu su bar gurin, idan ma an je kame ba wanda za a gani. Don haka gwamnatin Bauchi ta ce ba ta ji daɗin yadda Sheikh Abdallah ya aiwatar da wannan al'amari ba. Sannan kuma bayan wannan, gwamnatin ta Bauchi ta nemi Sheikh Abdallah ya je ya zauna da su akan wannan magana domin ya tabbatar da maganar da bakinsa ta hanyar gabatar da ƙwararan hujjoji. Har ma a lokacin wasu suka fara tunanin cewa idan Sheikh Abdallah ya kasa gabatar da hujjoji akan wannan magana, to Allah ne kaɗai kuma ya san abin da gwamnatin Bauchi za ta yi akan al'amarin. Shin za ta yafe wa Sheikh Abdallah ko ko za ta ɗauki matakin shari'a a kansa akan zargin ɓata sunan jihar?
To yanzu dai a ƙarshe Sheikh Abdallah ya fito ya nemi afuwar gwamnatin jihar Bauchi, inda malam ya ba da wannan haƙuri bayan an yi bincike an kuma tabbatar da cewa labarin da ya kawo na auren jinsi ba gaskiya ba ne.
Idan yan uwa za su iya tunawa, kwanaki can, satuttuka da suka gabata, akwai bayanin da na yi akan labari da wani bawan Allah ya bani akan faruwar wani taro na auren jinsi a jihar Bauchi. Na ce ya kira ni ya bani bayani cewa gashi abin da yake faruwa, a yi wa'azi, a faɗakar, kuma a yi bincike. To mun yi wannan magana, kuma maganar nan ta yaɗu, kuma muka ce a bincika don a tabbatar, hukuma ta ɗau mataki. To alhamdulillahi, hukuma ta bincika, jami'an tsaro sun bincika, babu wannan auren jinsin, kuma ba a yi shi ba a jihar Bauchi. Muna yi wa Allah godiya da ya tabbatar da wato rashin faruwar haka ɗin. Abun farin ciki ne gare mu a matsayinmu na musulmi, kar mu goyi bayan faruwar wata barna. Jami'an tsaro sun yi ƙoƙari, masu uniform da marasa uniform, wajen yin bincike. Ba za mu manta ba da su, dole mu musu addu'a ta musamman, Allah ya saka musu alkhairi. Sun yi bincike wallahi dare da rana, sun yi iya ƙoƙarinsu wajen su tabbatar da faruwar haka ɗin, kuma alhamdulillah bayani ya zo mana cewa babu kuma ba a yi ba. So Allah ya musu albarka, Allah kuma ya saka musu da alkhairi, da su da ita kanta gwamnatin da ta tsaya tsayin daka, gwamnatin jihar Bauchi, ta sa a kai bincike ɗin a tabbatar da abin ya faru ko bai faru ba. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ba su lada. Tabbas an samu ɓacin rayuka sosai. Duk musulmi idan ya ji wannan bayanin ransa zai sosu, ya ji ba daɗi. Duk wanda yake kishin musulunci da addini zai ji ba daɗi, ba wai sai ɗan jihar Bauchi ba kaɗai, na kowace jiha ma, kai duk inda musulmi yake. Da haka muna amfani da wannan dama, tun daga abin da bincike ya tabbatar ba a yi wannan abun ba kuma bai faru ba, muna ba da haƙuri ga duk wanda wannan abin ya shafe shi, tun daga kan mai girma gwamna a matsayinsa na uba kuma jagora na wannan jiha, da sauran mukarrabansa da na kusa da shi, jami'an tsaro da dukkan sauran al'umma gabaki ɗaya. Mu yi haƙuri kuma a yi haƙuri ɗin, saboda damu ita da awar haka ta gada. Wani lokacin za a iya faɗan wani abin ya zama haka ne, wani kuma lokacin ya zama abin ba haka ba ne. To daman ba fata muke abin ya faru ba.
Malam ya ƙara da cewa kwata-kwata bai yi wannan magana domin tozarta wani ko kuma cin zarafin wani ba, kuma bai yi wannan magana domin ya ɓata sunan jihar Bauchi ba. Ya ce kawai ya yi wannan magana ne domin kishin jihar Bauchi da yake yi.
Sanannen abu ne cewa Allah shine shaida. Wallahi ba mun yi wannan abun ne da niyyar cin zarafin wani ko ɓata wani ko kuma cin mutuncin wani ko wani abu makamancin wannan ba, kwata-kwata babu shi. Wallahi kishin jihar ce. Ni ɗan Bauchi ne, ni ma ɗan Bauchi ne, halattacce ɗan Bauchi ne. Ina iya ba da duk abin da na mallaka da rayuwata don in kare martabar wannan jiha tawa, in taimake ta, in taimaki addinin musulunci, in taimaki da'awa.
To da fatan dai Allah ya ƙara nesanta wannan ƙazamar harka a duk faɗin Najeriya, wato batun auren jinsi. Allah ya sa har duniya ta tashi kar a samu damar da za a kafa wata doka a Najeriya wadda za ta ba da dama a yi wannan ƙazamar harka ta auren jinsi. Amin summa amin.